Amma musamman abin da ya fi damuna, kamar yadda nake faɗa wa 'ya'yana, ga 'ya'yana dai na haife su da yawa, kuma na ba su ilmi na zamani da kuma na addini. Kusan dukansu bayan sun yi ilmi sun gama a Najeriya, na aika da su waje sun, amma na tabbatar da ba wani ɗana da ya zauna a waje, na dawo da su. Shin wani irin ƙasa zan bar musu da kuma irinsu sauran 'ya'yan jama'a? Wannan shine kawai yake ingiza ni, yake saka ni kowane lokaci in na ga na samu dama in ce to bari in gwada, ya Allah, Allah ya bani wannan karon.
Idan ka samu ka zama shugaban ƙasa, wani abu za ka yi daban da abin da ake yanzu, da watakila na ba da abin da aka yi a baya a mulkin PDP?
Zan yi ɗauki abubuwa guda biyar musamman. Rashin zaman lafiya da yake abin nan kowane ɓangare na ƙasar nan baki da kudu da arewa. Rashin haɗin kai domin rashin adalci a gudanar da harkokin gwamnati, ga kuma tattalin arzikin ƙasa, ga kuma harkan ilmi, sannan kuma ga kuma duba yanayin zamantakewanmu. Ni a nawa ra'ayin, gwamnatin tarayya ta ɗauki harkokin gwamnati mafi yawa wanda ya kamata a ba jihohi da kuma ƙananan hukumomi su yi su, ba gwamnatin tarayya ba. To waɗannan abubuwa guda biyar su ne na ce zan fuskanta idan an zaɓe ni kuma Allah ya sa na zama shugaban ƙasa.
Amma ta kake haka za su kawo sauyi? Saboda kusan kowa, kowane ɗan takara zai ce zai waɗannan abubuwan, amma kai me za ka yi daban da ya bambanta da abin da yake?
Eh to, bambanci na domin ni na taɓa yi an gani, su sun taɓa yi an gani ne.
Yanzu misali mu ɗauki harkar tsaro da kai magana, musamman arewa ɗin nan, arewa maso yamma, ya za ka tunkari waɗannan matsalolin?
Yadda za mu tunkari waɗannan matsaloli, mun ce da farko za mu ƙara yawansu, yawan jami'an tsaro. Na biyu kuma za mu ƙara musu kayan aiki, kuma za mu ƙara musu kaman albashi da allowance. Waɗannan mun ƙirga su wanda za mu yi su nan take. Sannan kuma akwai wata shawara da muka ce za mu duba yanayin ko za mu bar jihohi su ma su sami jami'an tsaronsu, amma kuma mu tabbata ba su yi amfani da jami'an tsaron nan su cewa 'yan hamayya ko kuma waɗansu mutane waɗanda ra'ayinsu daban ya sha bamban da su mutunci ba ko kuma hakkinsu ba.